Bayanai da ke fitowa daga arewa maso gabashin Najeriya na nuna cewa ana samun galaba akan mayaƙan Boko Haram. Kawo yanzu dai rundunar kiyaye zaman lafiya ta Operation Haɗin Kai da ke yaƙi da 'yan Boko Haram a yankin ta ce tana da ƙididdigar mayaka fiye da 70,000 da suka miƙa wuya. Shugaban rundunar, Manjo Janar Christopher Musa, ya shaidawa Mustapha Musa Kaita cewa nan ba da jimawa ba za su fito da ƙarin bayanan abin da ke faruwa. Sai dai ya fara ne da bayani kan iyakar da wato iyaka inda aikin nasu ya shafa.
Zallan aikin da aka bamu shine mu dawo da zaman lafiya a arewa maso gabas gaba ɗaya. Ainihin cikin Borno State, Yobe State da Adamawa State.
Yanzu wani hali ake ciki kan batun tsaro a nan arewa maso gabashin Najeriya?
To gaskiya ba abin da za mu yi magana ba ne mu ce kawai mun gode Allah. Ya mun samu cin gaba sosai, mun samu zaman lafiya, mutane na koma inda suke garurukansu, kowa na koma wurin aiki, komi dai yana dawowa inda ya kamata. Ce alhamdulillahi, mun gode Allah.
Wace irin nasara ce za a iya cewa rundunar Operation Haɗin Kai ta samu a cikin 'yan shekarun nan?
To na gaskiya dai yanzu makarantu sun koma, kowa dai na aiki yadda ya kamata, mutane na bacci su kwana yadda ya kamata su da idon su biyu. Yanzu mun samu surrender wanda suka miƙa wuya a cikin 'yan ta'addan nan fiye da 79,000 a yanzu da suka riga suka miƙa wuya, kuma an karɓe su, mun haɗa su, gwamnati na lura da su, an keɓe su wuri ɗaya. To abin da muke so mu gaya ma al'umma, kar su ji tsoro. Wannan abun mun ɗauki matakin mu tabbatar cewa ba za su kawo tashin hankali a ko'ina ba.
To a kwanakin baya za ka ji ana cewa akwai wasu ƙananan hukumomi da ake cewa suna hannun 'yan Boko Haram. Har yanzu akwai sauran wurare da su suke iko da su?
Babu ko ɗaya. Yanzu abin da suke suna ɓoyewa ne cikin jeji can kan ruwan Lake Chad, nan ne suke ɓoyewa da duk sai dai su fito su zo sata su kasan ɓarawo ko ina ne, ko ana zaman lafiya akwai ɓarayi. Kuma mun ɗauki mataki tare da 'yan sanda da tare da sauran hukumai, duk muna bin su. Mun riga mun musu kashedi, duk wanda ya miƙa kai za a karɓe shi, amma ka bari mu muka zo muka neme ka, to ko me ya same ka, kai ka jawo ma kanka.
Kwanakin baya ma akwai wani rahoto ma da aka ce ku sojoji kun bi 'yan Boko Haram ɗin nan kusan 200 har kun ratsa su sun nutse a cikin ruwa. Ya aka yi kuka samu wannan nasara?
Da farkon wannan shekara mun ɗauki Operation Desert Sanity da muka tafi. Shi Operation Haɗin Kai muka yi Operation Desert Sanity, su kuma 'yan Multinational Joint Task Force suka yi Operation Lake Sanity, tare muka haɗa kai. To mun shiga duk inda su lungunan da suke da su duk muka fitar da su. To yawancinsu da suka gudu sai suka koma wani wuri suke kira Gezuwa. To can kuma muka sake bin su a Gezuwa. To cikin su wajen 70 sun shiga cikin ruwa suka hallaka, jirgin sama kuma ya biyu su ya kashe fiye da 200. To abin da muka yi kenan, kuma abin da muke ci gaba yi kenan. Ko ina suke muna neman su mu fitar da su.
Wani abu da musamman mazauna arewa maso gabashin Najeriya suke so shine batun noma, yadda za a isa ci abinci. Kuma kwanaki zaka ji ana cewa mayaƙan Boko Haram suna hana su noma, inda har kwanaki ma suka je suka bi wasu gona suka kashe su. Yanzu ya batun noma, manoma sun koma gona?
Ha, sosai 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 sosai. Yanzu sun koma gona, mun ba su duk inda suke akwai security inda mun tabbatar akwai tsaro, mun ba su so da duk inda suke yi mun gaya musu, don kasan akwai abubuwan da aka jejjefa su bama bumai, akwai ɗansu da ba su tashi ba. Eh, to ba mu son su je su taka kuma wani abu ya faru. So mun clearing wuri muka bar su suna aiki, amma ko ina yanzu ka je ko ina ana noma.
Shugaban rundunar Operation Haɗin Kai kenan, Manjo Janar Christopher Musa.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.